أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na barka da shan
کات. ببخشید، میکروفون یکم بدید داخل تر، یکم برید داخل چون خیلی
Eh, ya shiru.
خوبه؟ از اول بفهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
دوباره دوباره صبر کنیم. بفهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na barka da shan ruwa. Da fatan kun sha ruwa lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadojinku da namu baki ɗaya a cikin wannan wata mai albarka, da fatan ga baki ɗayan ba za mu manta da junanmu a cikin addu'o'i ba. To kamar yadda aka saba dai, a wancan zaman muna magana ne akan yadda ya kamata mu ƙarfafa ruhin 'yan uwantaka, sawa'un 'yan uwantakan nan ta addini ce ko kuma ta jini ne ko kuma ta zamantakewa ta ƙasashe da ƙasa da sauransu. To muna cikin dai yin bayani, ba mu kai wata nukutar ba sai lokaci ya mana halinsa. Insha Allahu za mu koma wajen baƙin namu su ɗora mana akan inda muka tsaya. To malama, barkanku da kasancewa a cikin wannan shiri namu na barka da shan ruwa, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun sha ruwa lafiya, alhamdulillah.
Lafiya. To masha Allah, Allah ya karɓi ibada. Malam, barkanku da shigowa.
Amin.
Barka malama.
Fatan kun sha ruwa lafiya.
Sannu sannu, barka, alhamdulillah, na gode.
To malam, a wancan zaman muna magana da ku akan ita yadda ya kamata a ce mun ƙarfafa 'yan uwantaka ta jini, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Ban sani ba ko akwai abin wata nukuta da kake so ka ƙara a kai, idan kuma babu sai mu tsallaka wani ɓangaren.
Na'am, kamar yadda muka faɗa, zai zamana mun ɗan natija shine
Mm.
mu yi amfani da wannan wata na Ramadana wajen ɗinke ɓaraka tsakanin mu, musamman mu 'yan uwa na jini, family ne.
Mm. Sosai. Haka.
Don wani lokaci za ga 'yan uwa na jini, amma za ga wasu ba, musamman mu a irin yankunan mu, za ga wasu musulmai ne, wasu ba musulmai ba ne, kiristoci ne.
Haka ne. Mm.
To ya zamana ko da wannan wata mu musulmai mu yi amfani da shi wajen 'yan uwanmu wadda ba musulmai ba, misali 'yan uwanmu na jini wadda ba musulmai ba, kiristoci, ya zamana mu kira su wata ran ko wajen shan ruwa da abubuwa dai da ya dace da kuma ihsani da ya kamata, misali a kyautata musu, da misali sawa'un irshadi za musu wajen ga yadda ya kamata kasuwa kaza ya kamata su yi, ko kuma a'a kuɗi za mu ba su, abinci, kayan abinci za mu saya mu raba musu.
Mm. Mm. Kyautata musu. Mm. Mm. Haka.
Duk dai wannan abu ne wanda yake ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin 'yan uwa na jini.
Mm. Sosai.
Wannan dai shine.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malama, za mu dawo gare ku. To malama, dangane da za mu ga wasu lokutan Allah ta'ala ya haɗa wasu a wata ƙasa, wacce za ki ga wannan ya zo daga wannan ƙasar, wanda ya zo daga wancan ƙasar, wani kuma za mu ga kan cewa ƙasa ɗaya suke amma garuruwansu da bambanci.
Tabbas.
To ya ya kamata a cikin watan azumi ya zamana mun ƙarfafa ruhin 'yan uwantaka tsakanin ɗan ƙasa da ɗan ƙasa ko kuma ɗan gari da ɗan gari a cikin watan Ramadan?
Tabbas. To tabbas. To yanda za mu ƙarfafa wannan ruhin 'yan uwantaka tsakaninmu in muna nisa shine a cikin wannan wata mai albarka in mun shiga tam za mu iya sayan wani abu kamar muyi ihsani, mu tura musu mu ce ga wannan a yi buɗe baki, ko kuma saboda wannan wata mai albarka muna so mu samu falalan shi, ga shi nan a samu a yi amfani da shi wajen shan ruwa.
Mm. Eh. Mm. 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 Eh. Barka, eh. Mm. A sai amfani da shi wajen shan ruwa kenan. Eh.
A'a, abinci ne, kuɗi ne, duka za a iya badawa.
Mm. Mm. Eh, yanzu malama, dangane da idan muka duba za mu ga Idan rayuwa ce ta 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, ƙasashenmu ba ɗaya ba. Kin ga abincinmu ma yana da bambanci, ko ba haka ba?
Tabbas. Tabbas haka ne.
To don haka zai ƙayatar kuma zai taimaka wajen kyautata alaƙarmu da 'yan uwantakanmu. Za ku ga misali idan kin yi abinci wanda kike ganin wannan abincin ku ne na ƙasar ku, wanda su ba lallai suna da irin wannan ba.
Tabbas.
Zai taimaka wajen kan cewa a ɗauka kafin a sha ruwa a kai musu, wanda hakan sosai zai ƙara.
Haka ne.
Wani lokacin ma za ki ga maƙota da maƙota ne amma ba ƙasar ku ɗaya ba. Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
To zai taimaka wannan ki ga an samu ita ma tana da wannan kwaɗayin daman ta yi. Wani lokacin za ki ga tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa ko wani yana kan cewa tunda ba 'yan ƙasanmu ba ce, ina tsoron in kai mata abu, abin da na dafa, yauwa ƙila ba za ta ci ba, ba ci masu ba ce da sauransu.
Eh, tabbas haka ne. Eh, ƙila ba za ta ci ba. Eh, haka ne.
To amma menene gwadawa za a yi, ko ba haka ba?
Eh. Haka ne, kuma sai ka yi niyya.
Kyautatawa ce.
In ka sa wannan niyya ka kai mata saboda kuma wannan falala da kake so a samu ɗin, in ka kai mata ko da ba ta ci ɗin, wannan niyyan da ka yi ɗin, to wannan falalan in sha Allahu Allah dai zai baka shi.
Yauwa, kyakkyawan niyya, yauwa eh. Sosai. Mm. Mm. Dai za ka same ta. Yauwa, to zai taimaka sosai wajen kan cewa ya zamana wani abubuwa da za mu yi a cikin gida, musamman mu mata, zai taimaka mu ɗauka mu kai musu wajen sun sha ruwa.
Tabbas.
Zai iya yiwuwa ma sun ji daɗin shi su tambaye, yauwa eh, za su ji da, yauwa eh.
Za su ji daɗin shi, kin san alkhairi ko yaya take.
Ki yauwa za su ji daɗi sosai ko da ba za su ci ba misali.
Haka ne, za su ji daɗin shi. Haka ne.
Wani lokacin za ki ga abincin yana da bambanci gaskiya. Ba za ka iya ci ba amma menene kyautata wannan da aka yi zai ƙara ƙarfin 'yan uwantaka da taimakekeniya a tsakaninmu, kuma kan cewa zai ji kai shi wannan maƙotan namu zai ji kan cewa a wannan baiwa Allah eh bata manta da ni ta ɗauke ni 'yar uwa kamar 'yar ƙasarsu da sauransu tana mu'amala.
Haka ne, tabbas ba za ka iya ci ba. Tabbas haka ne. Bai manta da ni ba. Tabbas. Tabbas haka ne.
To da wannan da zarar ta yi ƙoƙari tana wannan kyautata mu'amalar ku, za ki ga ita wannan ɓangaren ya zama na ko da yaushe wani abu in ya taso nata za ki ga tana ba za ta manta, za ta zo wajen ta jaje ne, taimako ne.
Eh, tabbas ita ma ba za ta manta da kai ba. Tabbas. Haka ne. Tunda in dai an samu wannan a tsakani za ki gani to za a dawo 'yan uwa ne ma.
Mm. Yauwa eh sosai, ana zama kamar 'yan uwa sosai.
Haka ne. Za a dawo 'yan uwa, za a dawo haka ne.
Za ki ga ta yanda in lokaci in haihuwa ta yi, ta yi ƙoƙari ita ce za ta shigo ta taimaka mata. Tunda idan muka duba zama
Tunda wasu za ki ga sun fi ma wanda ka sani wajen kyautatawa.
sosai sosai, yauwa yana taimaka eh sosai.
Haka ne, wani lokacin haka ana samun wannan.
To don haka idan ya zamana babu kyakkyawan mu'amala da ganin kan cewa mu 'yan uwa ne a tsakaninmu, to ba za fa a samu wannan abubuwan ba.
Tabbas. Ba za a samu ba, haka ne.
To don haka akwai buƙatar kan cewa kada mu ga kan cewa mu yanzu daga ƙasa kaza nake, wancan daga ƙasa kaza ne, mu ware shi shikenan ba zan yi mu'amala da shi ba.
Eh.
A'a, ba haka ba.
Tabbas haka ne. Wannan haɗin kan yana da kyau, kyautatawa tsakani.
Da kyautatawa sosai da fara'a da shiga in wani abu ya same su da taya su jaje da murna da sauransu, to duk haka zai taimaka mana.
Haka ne. Haka.
To malam, za mu juyo gare ka, me za ku ɗan iya
Tabbas.
Na'am.
ce mana akan wannan batu shi na kyautata alaƙar ko kuma zamantakewar mu ko kuma 'yan uwantaka tsakaninmu da 'yan ƙasa da 'yan ƙasa?
Na'am. Kamar yadda muka sani, shi kyautata alaƙa tsakanin 'yan uwa, misali kamar yadda kika yi magana, wasu ne sun zo wadda garinsu ba ɗaya ba, sun haɗu a wani waje, to sai rayuwa ta haɗa su.
Mm. Mm. Sosai.
To ɗabi'atan yadda aka sani, shi fitira na ɗan adam a ko da yaushe yana son mai kyautata masa.
Mm. Sosai.
A ko da yaushe, sawa'un wannan mai kyautata masa musulmi ne ko ba musulmi ba.
Mm.
To duk abin da zai kyautata maka, to za ka ji fitiran mutum yana cira zuwa gare shi, yana maili zuwa gare shi, yana karkata zuwa gare shi.
Sosai, yana karkata zuwa gare shi. Mm.
Hakanan kuma fitiran ɗan adam yana ƙin duk abin da yake duk mai munana masa.
Mm. Sosai.
Haka ne.
Ita zuciya malam tana tare da mai kyautata mata kuma tana gudun mai munana sosai eh.
Yawwa, tana gudun wadda yake munana mata. To wannan dai shine. To idan 'yan uwa, misali mutanen da suke wadda suke ba ƙasarsu ba, sun zo ne, ka zo na zo, kamar yadda ake faɗa, ka zo na zo, muka haɗu, maƙwabtaka ta haɗa mu.
Mm. Eh, ka zo na zo. Mm. Mm.
To haƙiƙa yana da kyau mu duba mu kyautata junanmu, ya zamana to mu ne za mu ƙarfafa junanmu, ya zamana kaman mun ɗauki wannan, ka ɗauki maƙwabcinka tamkar ɗan uwanka na jini, saboda kai ka tafo baka da wani ɗan uwa na jini.
Mm. Sosai. Sosai.
To sai ka yi amfani da wannan daman, shi ma bai da ɗan uwa na jini, sai ku haɗu ku yi amfani da wannan daman ku ƙarfafa ruhiyanku, ya zamana ku kaman kun zama 'yan uwa ne na jini, sawa'un maƙwabcinka musulmi ne ko ba musulmi ba, duk za ku yi wannan mu'amala ce tsakaninku.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Haka. Mm. Sosai.
Kowa addinin musulunci nake, ni ina addini na, addinin kiristiyaniti yake wannan maƙwabcina shi yana addini kowa.
Mm. Eh. Mm. Sosai. Da addinin ba zai tasiri a cikin, kada addinin mu yayi tasiri a cikin mu'amalan mu.
Yawa yawa tasiri yawa a cikin mu'amalanmu, saboda kowa da abin da ya imani da shi.
Yauwa eh. Sosai.
Muna fata kowa in ya rige, saboda kamar yadda muka sani, A cikin wadda ba musulmai ba akwai 'yan aljanna.
Mm. Sosai.
Akwai wadda suke cikin rahaman Allah.
Mm.
Allah ya yabe su, ya yabe Ahlul kitabi wadda wasu ba musulmai ba. Haka nan kuma a cikin musulmai akwai mutane da wadda ba za su shiga aljanna ba, mun sani, saboda munanan ayyukansu.
Mm. Mm.
To wannan kowa zai riƙe abin da ya imani da shi.
Mm.
In kuka fahimci juna, misali shi ga addinin ka yadda yake da kake kyautata masa da kuma kyan addininka, zai iya zama addinin musulunci da abu ne mai kyau.
Mm. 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 Sosai. Mm.
Gaskiya ya addinin ku yake, za ka ga yana tambayan ka. To daga wannan tambaya ne zai iya gane, to ai abu ɗaya ne ma, Allah dai guda ɗaya ne.
Mm. Sosai.
Shine Allah wanda ya aiko Annabi Isa, haka kuma shine Allah da ya aiko Annabi Isa, shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
To sai ga an samu ci gaba tsakaninku, sai ga ya fahimci me addininka.
Sosai.
So yana da matuƙar mahimmanci a kyautatawa a ko da yaushe.
Mm. Mm. Kada ya zamana malam ya zamana ka zo na zo ɗin nan mun ɗauke ta da ma'anar kan cewa ai ba ruwana da kai ne.
Na'am.
Wanda mafi yawa za mu ga Hausa abin da muka ɗauka da ma'anarta a Hausance shine za ka zo na zo to ba ruwana da harkar kai ba, ba ruwana da taka.
Eh, eh,
To don haka yau wato amma ya kamata ne a ce mun kawar da wannan ma'anar.
eh, haka ne, haka ne,
Mun canja ta da ma'ana wacce take mai kyau, wacce za ta yi tasiri a cikin rayuwarmu da iyalinmu baki ɗaya da ma gabaki ɗaya rayuwarmu ta duniya ce da lahira gabaki ɗaya.
haka ne.
To wannan haka zai taimaka mana malam idan muka bayan kyautatawa da wannan ya zamana malam iya magana ma wani abu ne. Mu san yadda za mu yi wajen magana da mutum ko da mun kar ba addinin mu ɗaya ba, amma kada ya zamana duk magana da za mu yi kawai mu saki baki mu gaya masa magana mara daɗi.
Na'am.
Ko da yau da kullum kana bashi wani abu maddi, amma maganar da za ta fito daga bakin mutum in wani abu ya haɗa ku babu daɗi, to lallai mutum ba zai iya jawo shi ba, ko ba haka ba? To yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye bayan harshen mu da za mu kiyaye wajen yin maganganu, sannan kuma mu kiyaye wajen mu'amalan mu ta yau da kullum wajen kyautatawa, musharaka ne wajen rashin lafiya, dubiya ne, musharaka ne wajen wani abu ya samu mutum na haɗari da sauransu, duk aje a yi jaje.
Gaskiya ne.
Hakan zai taimaka mana sosai ya zamana mutum ko da ya tafi ƙasarsa
Na'am.
Zai tuna da kai.
za ku ga yana tare da kai, za ku ga kuna yin communicating da shi
Tabbas. Irtibat ba.
Haka ne.
duk da nisan da yake da shi, amma bai manta da kai ba. Sabida me? Sabida menene? Ya ji daɗin mu'amala da kai. Wanda mu muna ganin irin waɗannan sosai a cikin rayuwarmu da yau da kullum.
Haka ne.
Za mu ga mutum ya tafi ƙasar shi amma bai manta da kai ba. To don haka akwai buƙatar kai idan ƙasar ka aka zo, ka ɗauki mutum, kada ka nuna masa kan cewa wannan ƙasa ta ce don haka mu sai abin da muka ce da sauransu.
Tabbas.
A'a, ka ɗauke shi a matsayin baƙo, baƙonka Hausawa suna cewa annabinka.
Tabbas. Annaba.
Haka ne.
To don haka da kyautata mu'amala ne za su so ma su ƙaro su jawo wasu su zo cikin ƙasar, wanda zuwan wasu cikin ƙasar ku arziki ne da sauransu. To don haka akwai buƙatar kiyaye irin waɗannan abubuwa da sauransu.
Gaskiya ne.
To malama, za mu dawo gare ku. To yanzu bayan mun yi magana akan zamantakewa ta ƙasa da ƙasa da yadda za mu kyautata mu'amalarmu da ƙarfafa 'yan uwantaka, kuma ya ya kamata a ce an lura a wajen aiki da kiyaye wannan 'yan uwantakan da jin kan cewa ni wannan abokin aiki na ne, to don haka shi ma ni ina jin sa kamar ni ne, duk aikinmu guda ɗaya. To ya kamata, me ya kamata a ce mun aikata a wannan lokacin a wajen ayyukanmu?
To abin da ya kamata mu aikata shine za mu duba yanayin ayyukanmu da yanda kuma ya kamata mu gudanar da shi.
Mm. Haka.
Yanda in mun zo gudanar da wannan aikin, ya zamana yanda za mu gudanar da shi zai jawo sauran 'yan uwanmu su ma su ji suna sha'awan wannan aikin da muke yi ɗin, wanda zai taimake mu kuma zai taimaki al'umma gabaki ɗaya.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Haka. Mm. Gabaki ɗaya. Mm. Mm, lallai. Wanda idan muka duba malama za mu ga kan cewa a taimakekeniya wajen aikin nan ko, za mu ga akwai lokacin da mutum yake da uzuri.
To shi.
Uzuri ya zo masa amma kuma gashi yana da aiki.
Tabbas haka ne.
To me zai sa bil'akas a cikin watan Ramadan ɗin nan, ko ba haka ba?
Haka ne.
Me zai sa idan kai ka gama aikinka ko kuma ka yi naka a cikin kashi uku, ka yi biyu, wannan yana da wani uzuri wanda daruri ne dole ya fita.
Haka ne.
Za ka iya karɓan masa ka ce bari in taimaka maka da shi, saboda menene kafin ya dawo ka ɗan rage masa.
Haka ne. Tabbas za ka iya karɓa mishi. Ka rage masa tabbas.
Yauwa, to kai ma kuma za ka iya isa da nasa.
Wannan ma yana taimakawa sosai.
Yauwa, to kin ga irin wannan yana sawa ka ji kan cewa to yanzu ni wannan na kusa da ni ba na jin wata matsala da shi, ji nake kamar ɗan uwana. Duk abin yauwa eh zan iya kiran.
Eh, zan iya kiran shi zai taimaka mini. Na san ba zai ce a'a ko kuma yana da wani wannan Da zai kawo ya ce a'a ba zai samu yi ba.
Yauwa eh.
Ka san hatman zai maka.
Yauwa, eh, to sosai, ko da baya wajen zai iya kira shi a waya, ya zo ya kira shi dan Allah kulan mun da abu.
Mm.
Sai duk sabida menene?
Tabbas.
Sabida itminani da yarda, yauwa, da fahimtar juna da suke da a tsakaninsu, to yana taimakawa sosai.
Wannan yarda da fahimtar juna. Yauwa haka. Yana taimakawa tabbas.
To sannan ku malama, muna godiya. Malam, me za ku ɗan iya ƙara mana a shi yanda ya kamata a ce mun kyautata mu'amalar mu da 'yan uwantaka a wajen aiki?
Na'am. A wajen aiki yana da kyau ya zamana in ka samu kanka da 'yan uwanka aiki ya haɗa ku, to ya zamana ku mai da wannan wajen waje ne na alaƙa mai kyau tsakaninku.
Mm. Haka.
Kar ku mai da wannan wajen waje ne na gaba, saboda idan kuka yi kuskure kuka mai da wajen na gaba, to zai zamana dukanku biyu za ku, dukanku ma'aikata ɗin, misali ku biyu kuke alaƙa a wajen aikin ko kuma da wasu daban, to zai zamana kuna cutar da kanku ne.
Mm. Sosai. Mm.
Saboda a ko da yaushe shi ɗan adam ajizi ne.
Sosai.
Zai iya yiwuwa kamar yadda kika yi magana wani lokaci yana da wani abu na darura zai sa shi zai fita ko kuma ya sa shi ya yi latti.
Mm.
Amma aikin kai ka zo da wuri, ka iya aikin ka, sannan kuma kana da ƙudura ka iya yin nashi kafin ya iso ka masa.
Sosai. Mm.
To idan ka masa zai ji daɗi.
Sosai, kada ya zama da ba mala a wajen ayyukan muna yin ƙyashi. Eh.
Yauwa, daga cikin musiba da yake faruwa yanzu a tsakanin 'yan
Mm.
Rashin so wa ɗan uwana alkhairi
uwa, yauwa, ƙyashi.
Ci gaba.
sosai da ci gaba.
Haka ne.
Rashin so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka.
Eh, sosai. Mm.
Wadda wannan kuskure ne sosai. Ya kamata duk abin da ɗan adam ya ji yana so wa kansa to ya so wa ɗan uwansa irin wannan.
Haka. Mm.
Saboda duk lokacin da ka so wa ɗan uwanka to shi ma zai sa ya so maka.
Sosai.
Haka ne.
Eh, idan misali kai ka ƙi masa ka nuna masa ƙyashi, to tun shi baya maka ƙyashi ɗin, to har za ka sa shi ma wata ran ya fusata, shi ma ya zama na ya fara ma ƙyashi.
Mm. Eh, yau da kullum. Mm. Sosai.
So kar ka yi amfani ko kuma kada ka bari ɗan uwanka da kuke tare da shi a wajen aiki ya zama na ka ɗauke shi ka mai da shi maƙi, saboda ƙyashi ɗin daga nan adawa take farawa.
Mm. Mm. Sosai. Sosai. Sosai, daga nan take fara.
Ka mai da shi maƙiyinka, idan ka mai da shi maƙiyinka da kai da shi duk wajen zai zama muku jahannama.
Mm. Mm. Ko kuma wani lokacin malam za ku ga da wani ya zo wajen aikin sai ya ce hadafinsa zuwa wajen wani aikin shine ya kawar da wani a wajen.
Na'am. To,
Tabbas.
To shi baya fahimtar kan cewa malam a wannan lokacin da ya kawo kansa ba fa shine da kan kansa ba, ko ba haka ba, akwai mai dabbara al'amuransa, akwai wanda al'amuransa yake hannunsa, Allah ta'ala ne.
kin ga na'am. Gaskiya ne.
Don haka akwai wani lokacin da shi ma wani zai iya fuskantar wata matsala wacce za ta iya hana shi zama wannan aikin, zama a wannan aikin ya ci riba. Wanda mafi yawa za mu ga abin da ya kamata a ce mun yi, ya kamata ne a ce mun tsarkake zukatanmu, ko ba haka ba, kowa arzikinsa da Allah ta'ala ya rubuta masa ba zai taɓa wuce shi ba. Duk inda kake, to ya kamata a ce mun kiyaye wannan shi nukuɗa ɗin mai mahimmanci. Duk in dai kana raye kuma iya arzikin da Allah ta'ala ya yanka maka a rayuwarka shi zaka samu, wani ba zai ci wani ba.
Gaskiya ne.
To rashin i'tiƙadi malam da wannan nukuɗa ɗin shi yake sa mu kan cewa mu ga kan cewa sai mun kawar da wani a waje. Da a ce muna da itikadin kan cewa arziki na nawa ne wanda Allah ta'ala ya azurta ni da shi, to wani ba zai ci min ba, to da za a zauna lafiya ga baki ɗaya.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani ba zai yi wa wani baƙin ciki ba, wani ba zai yi wa wani
Mm.
Ƙyashi ba.
ƙyashi ba, wani ba zai so ba zai ƙi wa wani alkhairi ba, to da
Haka ne.
Gaskiya ne.
sauransu.
Eh, daman kuskure ne ya zamana
Mhm.
kana yi wa wani ƙyashi ko kuma kana ga wane shi ya tare min arzikina.
Sosai.
Arzikinka da Allah ya tsaga maka sai ka same shi.
Mm. Sosai.
Sawa'un a kusa yake ko a nesa sai ya zo ka same shi.
Haka.
Saboda Allah yakan azurta bayi ta yadda ba sa tsammani. Za ga wani yana ta fafutuka a rayuwansa sai ya samu abu kaza, yayi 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 kaga baya iya samunsa.
Mm. Haka.
Sai ka ga wani kuma ya bi abun da hanya ɗin da wannan ya bi, sai ga Allah ya bashi abun da ya bashi.
Haka.
Saboda arzikinsa ne, wannan arzikinsa yana kaza, wannan kuma arzikinsa yana kaza.
Sosai. Mm.
Don kuma haka mutum don ya ga wane a wajen aiki ya fi shi matsayi ko kuma ya fi shi kaza, kar ya masa ƙyashi.
Mm. Mm. Sosai.
Shi ma yayi fatan Allah ya bashi. Allah ne mai bayarwa.
Yawwa, eh, sosai, Allah ne ya koya mu. Ya yi fata sannan malam yi ƙoƙari wajen kan cewa shi ma ya samu wannan ni'imar da wancan ya samu, ba ya yi ƙoƙarin ya gusar da ita ba.
To, na'am. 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 Na'am, wannan shine ake cewa ya zamana akwai gifta.
Mm. Eh, gibta, eh.
Yawwa, to tsakani za ka yi in ka ga wata ni'ima a wajen wani, ka yi ba laifi ba ne kai ka yi fatanta.
Mm. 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 Sosai.
Amma kuskure shine yawwa kada ka yi hassada.
Kada ka yi hassada. Eh, sosai.
Kai fatan
Ka yi fatan Allah ya ƙwace ya baka kai.
Sosai.
Ni'iman Allah ya ƙwace ya baka kai. Wannan shi.
Kuma malam, wani abu da muke mantawa ko, to shine kan cewa wannan ni'imar ƙila da ka sani a wajen wannan ba alkhairi ce gare ka ba.
Na'am.
To da yawwa, to idan ya zama na kare masa hasada, kana neman ma ya rasa ta baki ɗaya, to amma sai ya
Na na'am.
Kai ma ba za ka samu ba.
zama na kuma kai ma in ka ce sai ta dawo wajen ka, to ba alkhairi ce gare ka ba. To malam dai, afuwan dai, ana nuna mana lokaci yayi halinsa, to za dai mu tsaya a wannan nukuta ɗin insha Allah.
Na na'am. Na'am. Na'am.
Muna godiya sosai da ba mu lokacin ku da kuka yi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya mai da ku gida lafiya. Muna muku fatan alkhairi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau na barka da shan ruwa, da fatan dai kun sha ruwa lafiya. Allah ta'ala ya sada mu cikin alkhairin sa na cikin wannan dare mai albarka da cikin wannan kwanaki na watan Ramadan. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.